أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Sola, a inda zaman baya mun yi magana akan batir a rukuni na biyu. To, a rukuni na uku kuma yau za mu ɗauki charge controller, wanda da Larabci munazzimu shahan. Yadda kuke ganin fotonsa, wannan shi ake cewa charge controller. Gashi nan, wannan ne na nau'i PWM. PWM wannan shine mai araha, wannan kuma shine MPPT wanda yake da tsada, ba kowa ne yake sayansa ba. Sai muka ce to, wannan shine nau'uka na uku daga cikin rukunan sola. Ga hoton nau'insa guda biyu, mana shi a charge controller kenan duka, wato MPPT da PWM. Za mu zo mu ji aikin kowanne daga cikinsu insha Allah. Sai muka to shi kuma wannan nau'ika, shi kuma wannan na'uran, aikinsa a jikin sola shine kamar haka. Ana ba mamaki wani zai ce, to wai mai amfaninsa? Eh, yana da amfani, amma kuma za ka iya yin amfani da sola ko shi baya nan, amma sai dai hatsari ne ga batir naka. Duk lokacin da kace za ka yi amfani da sola babu charge controller, eh, za ka yi, to amma fa hatsari ne ga batir naka in dai kana amfani da batir. Amma wanda baya amfani da batir shi bai da matsala, kamar irin masu borehole, ga su ba su amfani da batir, za ka yi amfani da ba sai ka sa charge controller ba, kawai direct. To amma duk wanda zai amfani da batir sai ya amfani da charge controller bisa ka'ida. Sai muka ce to, ga aikinsu kamar haka. Na farko, yana tsayar da wutan da yake zuwa a jikin allon sola in batir ya cika, ta yadda batirin ba zai ɓaci ba in dai lead acid ne, sannan kuma ba zai fashe ya haddasa gobara ba in dai lithium ion ne. Kamar yadda muka faɗa, batir nau'i biyu da muke amfani da shi yawanci a sola, lead acid ko kuma lithium ion. Shi lead acid shine batir haka dai kamar irin kiran batir ɗin mota ko irin na sola yadda muka sani, zaka ga batir haka na gargajiya mai nauyin nan. To shi in ya zama kana amfani da shi ba charge controller, sola misali yana saukar da solan naka yana da ƙarfi ko yana da girman da ba mamaki yana saukar da amp 5. Misali batir ɗin da na nuna muku a gashi nan, wannan ƙaramin, akwai initial a current ɗin da yake amfani da shi, za mu ga cewa 1.5 volt ko 1.7, current ɗin kaɗan ne. Abin da ake so ka yi caji da shi, current ɗin da da fari in ka ɗaura masa caji zai karɓa ya fara aiki da shi. To yanzu in dai babu charge controller, kawai na ɗauko wayan sola direct na ɗaura kan batir ɗin nan, misali mukaddara solan yana saukar da 7 amp, kamar a ce 131, ko kuma yana saukar da 8 point, kamar irin su 150. To yanzu ana so ne ka yi cajinsa daga current ɗin ɗaya da rabi. To kai kuma solan ka yana saukar da current ɗin 8. To kaga 8 ɗin nan direct zai zo ya shiga cikin batir ɗin, sai kaga nan da minti 10 batir naka ya fara wani kauri, zaka ga yana fitar da wasu gas, yana wani wari, ƙarshe sai ya zafi, ƙarshe sai ya fara kumbura. Yanzu batir ɗin da ya kamata ya shekara kana aiki sai ɓaci cikin sati 2, sati 3, wata ɗaya. Me yasa? Kana zuba masa wutan da ya fi karfinsa. Shi yasa hatta an ka je sayan, ka duba irin wayannan rubutun da muka faɗa. Insha Allah a ƙarshen darasi za mu zo mu faɗa muku irin wayannan abubuwan. Na biyu kuma, shi lithium, kamar yadda muka faɗa, asalinsa baya wuce nawa? Volt 3, 3.7 volt. To in yayi full kenan, in yayi ƙasa kuma zai zo ta 3 volt har zai zo ƙasa 2 volt. To idan kana amfani da wannan ba tare da charge controller ba, sai ya je ya caji, ya caji, ya je har 4 volt, 4 point, sai ya je fashe, sai haddasa gobara. Idan kuma kana amfani da shi lokacin da ka sa a jikin wani kayan wuta, yana da kyau a ce in ya kai 2 volt, kayan wutan sa batir din sai ya kashe kansa, ko kuma charge controller din sai ya raba hanyar. Amma ba zai raba ba, sai ya sauka har 2 volt, sai ya zauka har 1 volt, shikenan batir ya mutu. Nan gaban za ka yi caji ba zai ba. To amfanin charge controller shine yana controlling din batir din, ba zai bari wuta ya shiga cikin sosai ba yadda zai bata shi, ba zai bari wutan ya yi karanci kuma ta yadda batir din zai lalace ba. Yana tsaka tsakiya yake maka aiki. Kuma ko baka nan, Lokacin da wutan ya yi, batir ya yi full, sai ya kashe kansa. Lokacin da kuma yake bukatan wuta, sai ya fara sa masa. Inda daddare ne, ba zai ɗauki wutan da yake yana zama mai gadi tsakanin allon sola da kuma wutan batir, domin ba charge controller sai kaga in dare yayi, wutan da yake cikin batir kuma sai ya koma kan sola. To amma akwai charge controller ba zai koma ba, yana control din wannan wutan, shine aikinsa. Na biyu, sannan kuma yana nuna wa mutum yanayin voltage din da ba voltage din batir wanda ya rage, in dai charge controller ne, in dai charge controller yana da allon nuna, wato digital kenan. Ma'ana charge controller kala biyu ne: akwai digital, akwai kuma irin a mu ce analog, ko kuma duka digital ne, akwai mai screen, akwai kuma mara screen. To shi wanda yake da LCD yana da screen, yana nunawa, sai ka ga cajin da kake din. Kamar gashi yanzu hakan nan wanda yake gabana, duk da ba dama in nuna muku, sai ka ga yana da zai nuna maka 12 volt ne wutan da yake shiga, 13 ne, 14 ne, ya yi full, bai yi ba, shin rana yana sauka, baya sauka, duk yana nuna maka. In kuma abin nan ne, in kuma wanda bai da screen ne, shi kuma akwai wutan da yake nuna. In kaga ya kunna kore, ma'anansa kaza. In ya kunna blue, ma'anansa kaza. Koren ma in kaga yana harbawa da wuri, ma'anansa kaza. In yana yi da hankali, ma'anansa kaza. In kaga jan wuta, ma'anansa. Duk a jikin manual ana rubuta maka. Wannan shine amfanin charge controller na biyu. Na uku, sannan kuma yana kunna wutan da aka hada na sola da kansa in dare yayi, sannan kuma ya kashe in gari ya waye ba tare da an taba shi ba. Ma'ana akwai inda output inda ake sa masa wuta, shi charge controller, akwai inda zaka kawo gulob din wuta, igiyan kenan, ka zo ka jona masa. Kamar yadda kuke gani, wutan kan hanya ko a asibiti ko a wani waje, daga magariba yana yi sai ya kunna kansa, idan gari ya waye sai ya kashe. To ana seta awannin, zaka ce in ƙarfe 6:30 yayi ka kunna kanka, in ƙarfe 6 na safe ko 7 ka kashe. In kai ka bari kawai shikenan, duk lokacin da lokacin yana yi sai kunna kansa, in lokacin da ka seta ya sai ya kashe. Wani kuma yana amfani da yanayin haske. Akwai irin yana ɗauke da menene wannan yake da suna, resistor, wanda yake amfani da haske. To sai ka ga lokacin da ya samu haske sai ya kunna, in ya samu duhu sai ya kunna, in ya samu haske kuma sai ya kashe kansa. Duk dai me yake yi? Charge controller ne yake wannan aikin. Sai muka ce sannan kuma yana rage wutan da yake sauka daga allon sola, sai ya daidaita kafin ya shigar da shi cikin batir, don kar batir din ya ɓaci ko ya kumbura. Ma'ana shi wannan charge controller, to shi wannan charge controller na PWM yana rage wuta. Me ma'anar rage wuta? Lokacin da allon sola yake saukar da asali allon sola, an ka gani zaka ga an rubuta 18 volt a jiki, ko kuma 20, 19 ko 21. Shi ma dai akwai iliminsa daban wanda ba mamaki a gaba za mu yi magana. To mu kaddara kaga 18 volt a jiki. To 18 volt ɗin nan in ya sauka, kai kuma batir naka 12 volt yake buƙata, ga allon sola yana saukar da 18 volt, to kaga yayi mar over kenan. In yana shiga cikin batir din, zai jiwa batir din ciwo yau da kullum. To in akwai charge controller, sai ya ɗauki 12 volt nashi da yake buƙata, ko kuma zuwa 14 in yayi full, sauran 4 din ko 5 din sai ya zubar da shi. Shikenan, kaga batir naka ya huta. Ta wajen current ma haka, idan batir ɗin nan yana bukatan amp, misali a ce 2 amp yake buƙata don ya caji, ko 3 ko 5, kai kuma allon solan ka yana saukar da 10 amp, to kaga a nan akwai hatsari ga batir naka, zai iya bacewa da wuri ko ya kumbura. Dan haka wannan charge controller din sai ya rage, ya ɗauki amp ɗin da yake so, sauran kuma ba zai bari ya sauka ba, sai ya zubar da shi. Wannan aikin wannan charge controller kenan mai nau'i na PWM. Za ku ga mun faɗi abubuwa guda huɗu. Sai muka ce to a taƙaice waɗannan su ne aikin charge controller. To in muka zo ƙasa, sai muka ce bambancin da yake tsakanin MPPT da kuma PWM kamar haka. Ma'ana gashi nan dai mun faɗi aikin charge controller, to amma me bambanci tsakanin MPPT da kuma PWM? Sai muka ce shi charge controller mai tsarin PWM aikinsa shine ya karɓi wuta daga wajen allon sola, sai ya rage ƙarfin voltage da kuma amp, sai ya yi cajin batir cikin aminci. In ya cika shikenan sai ya katse, ma'ana ya cancel din cajin. Misali, allon sola wanda yake Cajin batir mai voltage 12 yana zuwa ne da ƙarfin voltage 18 ko 19. To in an ɗaura wannan allon kan batir, sai ya kashe batir ɗin da wuri saboda ya fi ƙarfin batir ɗin. Don haka sai a saka charge controller, sai ya rage voltage guda 7 daga cikin 19, sai ya baiwa batir ɗin 12 wanda yake buƙata, sai ya watsar da sauran. Wannan shine aikin PWM charge controller. Haka kuma a ka'ida na cajin batir, kowane irin batiri ya fi so a yi cajin batir kowane iri, bature ya fi so a yi cajin batir ɗin da ɗaya daga cikin 10 na amp ɗin batir. Ma'ana ana so a ka'ida na bature, in kana so batir naka ya daɗe, kar ka yi masa caji na lokaci ɗaya, abinda ake ce masa fast charging. Wato sai kaga cikin awa 1, awa 2 batir ya yi full. A'a, an fi so ka yi cajin shi da 1%. Misalin aka ce batir ɗin yana da 10 amp, to ya zama amp ɗin da kake cajin sa ɗin ya zama kar ya wuce 1 amp. In aka ce 100 amp, kar ya wuce 10 amp da za ka yi cajin sa ɗin da shi, wato cajan. Amma misali kamar yadda baturen ya faɗa, za ka iya bashi a 4 cikin 10 na amp, amma haka ɗin zai juwa batir naka ciwo. An fi so da kar ya wuce 1%, 1% na wutan da yake sauka. To mu kaddara cewa sai muka ce wato saboda batir ɗin ya daɗe a duniya, domin in ya wuce haka batir yana iya mutuwa da wuri. Don haka in ka ɗaura wa batir mai amp 10, 10 amp kenan, allon sola mai amp 15 misali, to charge controller sai ya rage amp 14 ya watsar da su, sai ya dinga saka maka amp 1 kawai. Haka kuma in ka ɗaura masa allo mai amp ɗaya ɗaya ma, shikenan sai ya yi amfani da shi. A taƙaice wannan shine aikin charge controller mai tsarin PWM. Kun ga yanzu misali mun ka misalin da muka bayar, allon sola yana da 15 amp, kai kuma batir naka amp ɗaya yake buƙata. To wannan da kuke gani charge controller irin wannan sai zubar da 14 ɗin a banza, sai dinga sa maka 1 amp. Duk misali ko da a ce solan naka daga nan a jere aka jejjera su, mana panel ɗaya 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 ɗaya, ko da ya je nan da Nijar ne, ko da saman garin ku gaba ɗaya ka rufe da allon sola, in dai ka sa charge controller, shi ba ruwansa da yawan allon sola da wutan da yake cirewa, zai ɗauki abin da yake buƙata ne, sauran kuma sai danne ya riƙe, ba zai bari ba, kawai zai zubar. Wannan shine aikin menene a PWM. Kun ga digital din da muke magana, za ku ga wannan screen din shi zai nuna ma ga voltage kaza, amp kaza, ga batir naka din, ga yadda yanayin girman batir naka, kuma abin da ya rage duk zai nuna ma a nan. Sannan kuma ga inda za ka yi seti. Ga kuma kun ga wannan rami guda biyu din, sai ka sa waya negative da positive na globe, wanda zai muka ce in ka seta zai dinga kunna da kansa yana kashewa. Nan tsakiya kuma sai ka sa batir negative da positive, nan kuma sai ka sa menene allon sola. Za ku kalla ma duk a ciki akwai tambari, nan ga tambarin globe, nan ga tambarin batir, nan ga tambarin allon sola. Wannan shine charge controller mai nau'in PWM. Sai muka ce amma shi charge controller mai tsarin MPPT shi ma yana yin dukkan ayyukan da muka faɗa akan na sama, amma sai dai shi yana da wani aiki ɗauriya akan na baya, wato shi baya watsar da komai cikin wutan da yake zuwa daga cikin allon sola. Zai riƙe su ne sai ya juya voltage ɗin ya zama amp, sai ya dinga sakawa a jikin batir da hankali. Sannan kuma shi yana iya ɗaukan allon sola mai voltage 50 ko 100 ko sama da haka, saɓanin PWM wanda baya wuce allo mai voltage 12 ko 24 zuwa 48. Amma sai dai shi wannan na biyun yana da tsada fiye da kima, sannan kuma ba shi da yawa a kasuwa sosai. Ma'ana za ku ga wannan nau'in shi ake cewa a MPPT. Ga na digital wanda yake da, ko kuma ga wanda yake da LCD, ga kuma da kuma wanda ba shi da shi. To me bambancin su? Na farkon muka ce in ya ɗauki wutan da ya kamata ya sa a batir, sauran sai ya zubar, kaga ya ma asaran wutanka. Amma in wannan ne kake da shi, misali allon yawa, misali mu yi misali da na sama, Kai kana da allon sola, kana da voltage 24, batir naka kuma 12 volt ne, amma amp naka din yana da yawa. Misali, batir naka 12 volt, 200 amp, kaga yana da ƙarfin daɗewa kenan sosai. To amma allon solan ka kuma 24 volt, batir naka 12 volt. To yanzu in ka sa charge controller mai MPP, mai PWM kenan, sai kaga ya ɗauki 12 volt ɗin ya saka cajin ka, 12 ba ya taka batir, 12 kuma sai ya zubar a banza kenan. Kaga kai asaran 12 volt. Amma in wannan ne kake da shi, in ya ɗauki 12 volt ɗin ya sa maka a batir naka, nawa zai rage? 12. Sai ya yi converting ɗin 12 volt ɗin ya zama da shi amp. Idan kai converting ɗin 12 volt amp, nawa zai baka? La'alla ko zai baka amp 2 ne, amp 3 ne, biyu da wani abu ne. In ka yi lissafin da ake cewa abin nan ɗin, wato me yake da suna, Ohm law, in ka juya za ka samu wannan abin nan ɗin. In ka buga voltage ka zo ka raba shi ko ka yi converting nashi zuwa amp, amp nawa zai baka a Ohm's law, za ka samu wannan ɗin. To shi ma haka yake yi, sai ya yi converting ɗin voltage ɗin da ya rage 12, sai ya zama da shi amp. Ba mamaki da fari panel naka ɗin yana misali yana da 24 volt amma 5 amp, kai kuma da so samu ne ka samu 10 amp. To wancan nau'i na farko mai arahan zai zubar da sauran voltage ɗin, amma wannan fa in ya ɗauki 12 naka ɗin ya sa maka, kaga ka samu 12 volt, 12 a 5 amp naka. To 12 ɗin da ya rage ɗin sai ya converting nashi ya zama da shi amp, sai ya sake sa maka ya caji da shi. Kaga shi zai iya baka wajen amp 8 ko 9. In kai amfani da wannan, kaga tini batir naka zai cika kenan, zaka samu wuta da yawa. Amma na sama fa ba za ka samu wuta da yawa ba, shine bambancin su. Amma muka ce sai dai wannan shi yana da tsada, kuma in ka je kasuwa yawanci in ba nema kai ba, irin wancan aka fi amfani da shi. Shi yasa za nuna ma wancan har sai ka nema. Sai muka ce to ga yadda aikin kowanne yake kamar haka. To amma sai dai a nan wajen za ku ga wannan foton bai fita ba kamar yadda muke so, amma la'alla ba zai mu hau kan net mu nemo wannan na charge controller, la'alla za ku ga yadda wannan ɗin yake. Charge controller. To bari in ya kawo mana, ba mamaki mu samu yadda yawwa. Bari misali mu ɗauki wannan, yadda muka faɗa, digital ɗin zai dinga nuna ma abubuwa a screen ɗin. Kun gani, haka zai dinga nuna maka. Yawwa, gashi nan. Kamar yadda ake gani a nan wajen. To kun gani a nan wajen ya nuna mana 12 volt. Kun ga a nan wajen ga hoton batir, kun ga ga alaman hoton batir, ga kuma ya ce 12 volt ne, ga kuma batir din ya samu dan caji kadan, ga kuma allon sola, kun ga shine a gefen nan a jone, yadda wutan yake shiga ya nuna arrow. Ga kuma nan kuma za ku ga gulob kamar wannan, ma'ana ya nuna cewa gulob ɗin nan fa an kunna, ga ya fita. Kun ga ga wajen sa USB, za ka iya soka ka yi cajin ɗin batir naka. Kun gani wayan ka kai. To ga batir, kun ga waya biyu akan batir, waya biyu akan sola, ga rana yana dukan sola, ga kuma inda kuma wannan ya fita ya zo nan wajen. To bari mu ga la'alla akwai ga sunan. Kun ga wannan duka, kun ga shi ma yadda zai nuna ma gashi a screen din. Yawa, kun ga nan batir gashi nan, har batir din yayi full ko ya zama normal. Akwai abin da ake cemar normal, wani bai sani ba, yanzu ya kalli wannan zai ce batir yayi full. A ba full yake nufi ba.
Kun ga nan wajen wutan a kunne ne, an riga an kunna wannan layin. Nan fa layin nan gashi wuta yana shiga. Ga wajejen setting nashi, ga kuma ya ce volt ɗin 88.8 volt, ga kuma wajen USB da za ka yi cajin batir naka. Wannan duk charge controller ne masu sauƙi wanda ake sayar da shi 6,000, 5,000, 8,000. Wannan kuma kun ga babban charge controller ne. Akwai ma har na 150,000, 200,000, 300,000, 500,000, 800,000, gwargwadon girma girma. Kun ga wannan duka gashi kana ganin komai free. Yawa MPPT, kun ga wannan masu tsada ne gwargwadon, kun ga yana da wajen 60 amp yake cirewa, ko kuma zai iya karɓan 60 amp. Ga su nan dai. To akwai kuma charge controller. Bari dai mu koma karatunmu. To wannan abin da muke nuna, za ka ga a nan wajen charge controller ne mai nau'in a PWM, aikinsa daban. A nan kuma mai abin nan ɗin, amma da za mu samu MPPT. Yawa, gashi a nan ya ce, ko da yake nan ma ba bayani, MPPT versus PWM. Gashi nan dai mutum zai iya shiga intanet, dama karatun an baka, kai ma sai ka shiga ka faɗaɗa, ka samu wasu ilmuka, a faɗa ma bambanci tsakanin wannan da wannan, yaya suke. Ba mamaki ka samu wani ilimin da nima karatu na bai je kai ba. Wannan dama shine amfanin bincike a karatu, ba wai an baka karatu ne zaka zo ka zauna ka daskare ba. Kun ga yanzu nan ma ana nuna ma bambanci ne, an ce versus wannan da wannan, wato ai mukarana a nuna maka me bambancin su, yaya aikin su yake. To sannan akwai charge controller ma wanda akwai da yake wannan mun je gaba akan inverter, insha Allah za mu yi bayani. In muka zo nan wajen sai muka ce faɗakarwa, mai karatu ya mayar da hankali domin 'yan China suna damfaran sabon shiga fagen sola ta yadda za su rubuta a kan charge controller cewa wannan MPPT ne, amma kuma alhali PWM ne. Don haka sai a mayar da hankali don kar a cuce ka. Kai ba ma wannan a kaɗai ba, dukkan kayan wuta 'yan China suna damfaran mutane da shi ta yadda za su rubuta abin da ba shi ne ba, abin da ba shi ne hakikanin yadda abin yake ba, sai su sayar maka shi araha, kana jin daɗi, alhali sun cuce ka. Ma'ana 'yan China, in baka sani ba, kayan wuta yanzu kamar a waya misali, mutum zai je saya waya, wayan nan sai ka ji an yi maka wannan nashi, an ce batir nashi 5000 ne, ko a ce 4000 ne, ashe alhali 2000 ne ma. Za ka ga wutan baya daɗewa irin yadda 5000 yake daɗewa, musamman batir ɗin da za ka je ka saya a kasuwa bayan naka ya lalace na asali. Za su rubuta ne kawai, kamfani ne zai sa don a yaudari mutane. Yanzu kamar kyamara, yadda gayun za su yi kyamara ko mata sun fi damuwa da menene, kyan kyamara. To akwai abin nan da ake cewa megapixel, wanda da shi ake auna ƙarfin kyamara. To sai ka ga wani kyamaran an ce maka yana da 16, wani a ce yana da 14, wani a ce yana da 24. Ashe duk kawai in ka zo alal hakika bai wuce 8 ko 6 ba ko 4 ba. To akwai irin wannan ƙarairaye da kamfani yake yi. In batir ne a ce ma ya kai amp kaza, alhali bai kai amp kaza ba. Don haka za a iya ce ma in dai kai amfani da iliminka na wuta, sai ka ce to amp kaza kam wannan abin kuma ga abin da yake ci, don haka zai iya kai awa kaza. To amma ba zai kai awan ba. Me yasa? Akwai dalilai daga ciki, kuma akwai abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, kawai suna rubutawa ne. In kwamfuta ne la'alla irin na China, kawai sai su rubuta ma cewa yana da ƙarfi kaza Processor kaza, gwara su kwamfuta, la'alla za ka iya shiga ciki ka kalli hakikanin abin. Amma irin wani kayan wuta, sai a ce ma wannan yana iya jure wuta mai amp kaza, amma sai ka ga kamar irin socket, za a iya ce ma zai iya ɗaukan 15 amp, amma sai ka je ka sa kasa da 15 amp kuma abin sai ya ƙone. Wannan a ce ma misali cross ɗin nan zai iya ɗaukan kayan wuta da yake da watt 2000, watt kaza, in ka je ka sa wanda bai kai haka ba sai ya lalace. Generator nan yana kaza. To akwai damfara da suke yi ga wanda bai san irin wannan ba, sai a cuce ka. Kowane irin kayan wuta, in dai kayan wuta ne, to bature yana irin wannan, kamfani suna yi, matuƙar abin ba original ba ne. Akwai irin kamfanonuka original wanda su kayan su akwai tsada, kamar cell ɗin da yanzu na nuna, cell ɗin Samsung, cell ɗin LG, cell ɗin Sony. Za ka ga cewa duk cell ɗin kala biyu ne da na wancan kiran sai da China ɗin. Sai a ce ma wannan cell ɗaya 500,000, wannan kuma ₦500. Ka gani, duk kuma kana ganin ba bambanci. To wancan sun yi ƙarya, sun ce maka cell ɗin yanzu gashi an rubuta, cell ɗin da na nuna an rubuta a ciki 5000 milliamp, kuma ƙarya ne. Da wuya ne in ya kai 2000 milliamp, sun rubuta 5000, ƙarya ne. Amma wayancan fa za su faɗa ma gaskiya ne, 1000 milliamp, 1005, 2000. Kai sai ka ce to in baka da hankali sai ka ce ya za a yi wannan 5000 milliamp ana sayar da shi 500, wannan 2000 kuma a ce 500,000? Kaga shikenan an gama da kai. Abin da suka rubutan, mu duba memory, wani memory da zaka ga ba zai wuce ya ɗauki abin da zai ɗauka na 2 gig ba, amma sai a ce ma 8 gig ko 16 gig. In ka je ka saya, bayan ka sa abubuwa kaɗan a ciki, ba zai cika ba, akwai space, amma kuma in ka sa sauran ba zai yi aiki ba. Ana damfaran mutane da irin wannan. In ka ga arahan kai kuma sai ka bi araha, sai ka faɗa. A ce ma 64 gig ne, amma ashe 16 gig ne ma abin. A ce ma 32 gig ne, ashe abin asali ma bai wuce a 16 gig ba. Haka dai ake ta damfara. To sai muka ce ana iya gane MPPT da kuma PWM ta wajen nauyinsu da kuma kiran jikinsu da tarukucen da yake cikinsu kamar haka. Kun gani wannan, sai muka ce shahinatu min nau'i MPPT charge controller, cikin ne wannan. Wannan shine irin na MPPT. To ku duba wannan shahinatun min nau'i PWM. Ku duba wannan, ga wani manya-manyan capacitor, ga wani, ku duba wannan coil din wanda zai dinga ɗaukan current mai girma. Ku duba akwai resistor kala-kala a ciki. Kun gani board ɗin ya sha bamban. Wannan fa ba komai a kai, wasu kaya ne na ariya kawai kanana kanana a irin su, ga sunan dai ba komai a cikinsa. Kaga in ka daga wannan zaka ji akwai nauyi, in ka daga wannan ba nauyi, in ka buɗe wannan wataran kuma ta wajen nauyin shi ma suna damfara, sai a kawo wasu karafuna a sassaka a yi kaza. In ka daga sai ka ce kai, wannan mai nauyin shi yafi, ashe kuma damfara aka yi maka. Don haka dai in ka buɗe cikin ko ka kalli cikin irin wannan, wannan tabbas haka ne, domin kayan aikin da aka sa a ciki zai nuna ma irin aikin da yake nan, kuma ba roba roba ne kawai, ba wani abin da zai yi. To ta yadda ake gane su da ido kenan. To a taƙaice ina ga za mu tsaya nan kamar yadda muka faɗa. Sai dai akwai ma charge controller wanda yake ɗauke da abin nan, charge controller ne amma akwai inverter a jikinsa, wanda kamar sai a ce 2 in 1. Bari mu gani charge controller with inverter. Kuma ana kiransa menene? Ana kiransa gashi nan fa hybrid. Yawwa, bari mu gani. Yawwa, gashi yanzu wannan kun gani charge controller ne, amma fa idan an faɗa ma kuɗinsa za ka yi mamaki, domin yana da ƙarfi ko kuma kayan da zai ɗauka yana da ƙarfin 5 kVA. Ku duba yanzu irin batan da muke saya ƙanana, sai ka ga baya fin watt 1000, watt 2000. Hakan ma kawai ƙarya ne, rubuta suke. In suka ce ma wannan inverter irin wanda muke saya mai watt 1000 ne, to ka tabbatar cewa bai wuce watt 300 ko 400 ba, kar ka wuce 400. In suka ce ma wannan watt a 2000 ne, kar ka yadda ka wuce 800, a kayi ƙoƙari watt 800. In In suka ce ma wannan mai watt 500 ne, a kai ƙoƙari kar ka wuce watt 200. Wannan shine hakika ne, kawai suna faɗa ne. To kun ga yanzu wannan 5 kVA, kun gani, watt 5,000. To shi wannan za ku ga abubuwa da yawa. Kun ga za ka sa allon sola ya zo ya shiga, za ka hada da wutan NEPA, za ka iya hada da layin janareto, ga batir naka a nan wajen, sai kuma ga kayan gida, sai ka zo ka soka a nan wajen. To ma'ana duk lokacin da aka samu wutan NEPA zai caja batir ɗin, wutan sola yana zuwa, in ka kunna janareto yana zuwa, kuma shine charge controller, kuma shine menene, shine inverter ɗin, hybrid inverter ake ce masa, kuma pure sine ne wanda yake cire voltage 220 na AC, yana cajin batir, sannan kuma yana menene, yana converting din DC din ya koma AC, sannan kuma yana da wajen yana iya ɗaukan a voltage din wutan da zai sauka zai kai wajen 48 volt 50 amp. Kun ga amma kudinsa yana iya kai 200,000, 200 da wani abu. To a taƙaice ina ga muka tsaya a nan, a darasinmu na gaba za mu yi magana akan menene a silkul marin flexible wire. Shi ma rukuni ne wanda in za ka yi abin nan ɗin sola sai ka hada da wannan wayan. To za mu tsaya a nan. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon namu, in ya burge sai ya like, in bai burge sa ba dislike. Sannan kuma akwai masu kwaɗayin irin wannan karatuttukan, ka san su, ka tura musu domin mu samu almajirai da yawa, ta yadda gwargwadon almajiran da muka samu da yawa, kamar yadda muke faɗa, gwargwadon kuzarin da za mu samu mu yawaita karatun, mu ci gaba da yi, a yi ta amfana insha Allah illa masha Allah. Idan kuma littafin da muke bayarwa ko wasu abubuwa in kana da ya ɗaure maka kai, namban mu na WhatsApp da zaka tuntube mu ko mu saka group din shine 08027789545. Insha Allah zaka samu ƙarin bayani a wajen. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu.